Sani Ahmad Ɗanbaiwa, fasihi, haka zalika kuma ƙayataccen mawaƙi a cikin album ɗin nan nasa. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri namu na yau. Kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan danna mana alama nan ta ƙararrawa idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan album da Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya shirya zai saka a cikin wannan shekara tamu ta 2023, to fa za ta fasa zuciyoyin masoya, sannan kuma za ta ba da nishaɗi a cikin abubuwa masu cike da burgewa, sannan kuma da abubuwan ban mamaki duk a cikin wannan album ɗin nasa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin a ina ne sannan kuma yaushe ne za a saki wannan album na Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Da zarar ya sauka za mu fara sanar da ku, sannan kuma ku dai ci gaba da bibiyar mu domin sanin yaushe ne sannan kuma a ina ne za a saki wannan album da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, domin fa ya shirya tsaf zai sako mana shi a cikin salon burgewa sannan kuma da salon soyayya. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa kasance fitaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take matuƙar rububin jin salon waƙoƙinsa, sannan kuma waƙoƙinsa suke burge dubbannin matasa, domin shi ma fa matashi ne mai cike da abubuwan burgewa a fanni daban-daban na shirye-shiryen waƙoƙi. Domin fa shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa fa yana da abubuwan ban mamaki duk a cikin waƙoƙinsa, domin fa ya cika cikakken ɗan baiwan ne. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Sani Ahmad Ɗanbaiwa, fasihi, haka zalika kuma ƙayataccen mawaƙi a cikin album ɗin nan nasa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri namu na yau. Kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan danna mana alama nan ta ƙararrawa idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan album da Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya shirya zai saka a cikin wannan shekara tamu ta 2023, to fa za ta fasa zuciyoyin masoya, sannan kuma za ta ba da nishaɗi a cikin abubuwa masu cike da burgewa sannan kuma da abubuwan ban mamaki duk a cikin wannan album ɗin nasa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin a ina ne sannan kuma yaushe ne za a saki wannan album na Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Da zarar ya sauka za mu fara sanar da ku, sannan kuma ku dai ci gaba da bibiyar mu domin sanin yaushe ne sannan kuma a ina ne za a saki wannan album da Sani Ahmad Ɗanbaiwa, domin fa ya shirya tsaf zai sako mana shi a cikin salon burgewa sannan kuma da salon soyayya. Na fi tabbata da lallai zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa kasance fitaccen mawaƙi na harshen Hausa wanda duniya take matuƙar rububin jin salon waƙoƙinsa, sannan kuma waƙoƙinsa suke burge dubbannin matasa, domin shi ma fa matashi ne mai cike da abubuwan burgewa a fanni daban-daban na shirye-shiryen waƙoƙi. Domin fa shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa fa yana da abubuwan ban mamaki duk a cikin waƙoƙinsa, domin fa ya cika cikakken ɗan baiwan ne. Kada ku manta ku ci gaba da.